فلا هادي له، لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 9 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 26 watan biyu shekara ta 2026. Kamar yadda muka saba gabatar da tafsiri na Alƙur'ani a cikin wannan masallaci, Masjidu Abdullahi bin Mas'ud, wanda a jiya mun kwana ne ƙarshen aya ta Suratu Yusuf alaihi salam, wanda kamar yadda muka yi alkawari cewa yau za mu yi bayani akan darussa da suke cikin wannan sura. Aran ma karanta mana aya ta ƙarshe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه، ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء، وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Na'am, karanta mana ayan da take ƙarshen Suratu Hud, aya ta 120, wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli.
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمتقين.
وذكرى للمؤمنين.
وذكرى للمؤمنين.
Na'am, barakallahu fikum. A waɗannan ayoyi, kamar yadda muka duba, idan muka duba za mu ga ayoyi ne waɗanda suke suna da munasaba. Wato munasaba a ayoyin Alƙur'ani shine za ka samu surorin da suke na Alƙur'ani, duk wata sura da za ka same ta wacce take gabaninta da wacce za ta zo bayanta, za ka samu suran akwai alaƙa tsakaninsu. Alaƙar ita ce za ka samu wani abu da aka yi bayani a surar da ta gabaci wannan, wadda za ta zo bayan za ka samu an ƙara faɗaɗa bayani a kan abin da aka yi a baya. Shi yasa duka surori na Alƙur'ani da ayoyi na Alƙur'ani za ka same su suna da alaƙa, ƙarshen suran da farkon suran. Akwai munasaba na farkon sura da ƙarshen sura. Akwai munasaba na ƙarshen sura da suran da take gabaninta ita ƙarshen suran. Haka da suran da za ta zo bayanta. Shi yasa surorin Alƙur'ani gabaki ɗayansu suna fassara juna ne. Shi yasa nan ne za ka fahimci cewa Alƙur'ani duka maganan Allah ne. Babu wani abu na warware a ciki. Ka ji wata aya tana warware wata aya, wannan babu shi a cikin Alƙur'ani. Shi yasa tun daga farkon Alƙur'ani, wato sura ta Suratul Fatiha ita ce farko. Me yasa ake ce ma Fatiha Ummul Kitab? Ake ce mata Fatihatul Kitab? Saboda duk surorin Alƙur'ani suna fassara Fatiha ne. Suratul Baqara ta fassara Fatiha ne. Ali Imran ta fassara Fatiha ne. Nisa'i haka ita ma ta ci gaba ne da abin da Ali Imran ta fara bayani a kai. To hakan nan surorin Alƙur'ani da suke zuwa suna fassara dukkan abin da yake ƙunshe a cikin Suratul Fatiha ne. Illa kuma su surorin tsakaninsu ana samun munasabat. Wato wannan ilimi ne wanda yake mai mahimmancin gaske.
Ana ce masa ilmul munasabat, ilimi na sanin munasaba na ayoyin Alƙur'ani da kuma munasaba na surorin Alƙur'ani. Yanzu idan muka duba ƙarshen suratu Hud, Allah subhanahu wata'ala da yake cewa kullum naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak. Allah subhanahu wata'ala yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna baka labarin su waɗannan annabawan da suka gabace ka ne, ba dan komai ba saboda ka tashi ka tsaya da abin da Allah ya kallafa maka na isar da saƙo. Kenan abin da ake maka su ma haka an yi musu. Kuma wannan sura ta suratu Hud, wacce take gabanin suratu Yusuf, Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa ja'aka fi hadhihi al-haqqu wa maw'izatun wa dhikra lil mu'minin. Allah ya ce haƙiƙa cikin wannan surar duk bayanai waɗanda suke na gaskiya wanda ya ƙunshi abin da kake kai na risala da Allah subhanahu wata'ala ya aiko ka da shi, wanda za ka yi wa'azi ma waɗanda suke kafirai da wanda suke muminai, domin duka Allah subhanahu wata'ala ya ce wa'azi ne ga su kafiran, domin su wa'azantu su bar abin da suke kai na shirka da suke ma Allah. Kuma haka wa dhikra lil mu'minin, kuma abin ambato ne wanda su kuma muminai za su ringa tuna mahaliccinsu. To saboda haka sai ya zamto labarin da aka bayar a cikin suratu Hud labari ne wanda yake shi ma yana ƙunshi da darussa da yawa a cikinsa. Haka ita ma suratu Yusuf, Allah subhanahu wata'ala sai yake cewa laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Yana wannan isharan ne ake yi a nan, ishara ne akan labarbaru da Allah ya bayar a cikin wannan sura ta suratu Yusuf da kuma suran da ta gabace ta, suratu Hud alaihi salam. Wanda suratu Hud, annabawan da aka ba da labarin su a cikin suratu Hud ya fi na suratu Yusuf. Yusuf kusan labarin Annabi Yusuf ne kawai, amma suratu Hud Allah subhanahu wataala ya ba mu labari kan annabi Nuh alaihi salam, annabi Hud, annabi Salih, annabi Shu'aib, annabi Lut, Annabi Musa, Annabi Ibrahim, duk an ba da labarin su a cikin suratu Hud. Wannan labarin su da Allah subhanahu wataala ya bayar shine yake ishara, ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Allah ya ce hakika ya kasance cikin labarin da aka baka na waɗannan annabawan abun lura ne, akwai darussa a ciki, akwai wa'azi a ciki, amma ga ma'abota hankali wanda yake mai kyau. Domin hankalin da yake da cuta a cikinsa to baya taɓa riskan irin waɗannan darussan. Shi yasa duk wanda kaga yana fito na fito da gaskiya, to akwai matsala a cikin ƙwaƙwalwansa. Domin abin da annabawa suka zo da shi na gaskiya yana dacewa da hankali mai kyau. Shi hankali mai kyau yana dacewa da abin da annabawa suka zo da shi. Amma matukan kaga cewa hankali yana mayar da abin da annabawa suka zo da shi, to ka tuhumci wannan hankalin. Yana akwai son zuciya a cikinsa. Saboda abin da annabawa suka zo da shi ba ƙirƙirowa suka yi daga kawukansu ba, zuwa suka yi da shi daga mahaliccinsu. Allah subhanahu wata'ala shi ya musu wahayi. Shi yasa babu abin da za su faɗa ma al'ummominsu sai abin da Allah ya umarce su. Iyaka su masu isarwa ne, shari'a kuma na Allah subhanahu wata'ala ne. To shine Allah yake cewa ma kana hadithan yuftara. Alqur'ani da muke karantawa bai kasance wato kirkiransa aka yi ba. Allah subhanahu wataala ba shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba kirkiran Alqur'ani yayi ba, yayi ƙarya ma Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labari ne ya hikaito mana, ya kawo mana daga mahaliccinsa. Allah subhanahu wataala ya hikaito labarin su waɗannan annabawan ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya isar da shi zuwa ga al'ummarsa, su kuma su bi Allah.
Saboda su ma kar irin abin da ya faru da waɗannan al'ummomi da aka halakar da su, su ma haka ya same su. Allah subhanahu wata'ala yake cewa walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi, sai dai waɗannan labarbarun da aka bayar yana gaskata abin da yake aka saukar gabanin Alƙur'ani, wa tafsila kulli shay'in, kuma yana bayani filla filla akan komai da komai na abin da Allah yake so bayansa su yi da abin da yake so su nisance shi. Allah subhanahu wata'ala yake cewa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun, da kuma shiriya ne, rahama ce Alƙur'ani, amma ga mutane waɗanda suke mumine. Domin an saukar da Alƙur'ani, a lokacin da ake saukar da shi akwai mutanen da sun halarci zamanin saukarwan, amma kullum muhawalansu shine su ga cewa sun dishe wannan haske na shari'a ɗin. Wasu su ga cewa sun kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kamar Amr bin al-As, Allah ya ƙara masa yadda. Amr bin al-As wanda yana daga cikin waɗanda kafin ya musulunta yana daga cikin waɗanda suke nuna tsananin adawa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya zo rasuwa aka gan shi yana kuka, aka ce masa me yasa kake kuka? Yace ya kasance akan wasu halaye guda uku a rayuwarsa. Yace hali na farko shine kafin ya shiga musulunci. Yace ya kasance babu wanda ya fi ƙi a rayuwarsa kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda yake so ya ga ya samu dama ya kashe shi kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace da a ce ya mutu a wannan yanayin da ɗan wuta ne shi. Yace sai kuma halinsa na biyu da ya samu kansa a ciki shine a wannan lokacin Allah subhanahu wataala daga baya sai ya sanya masa son addinin musulunci. Sai ya taho wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace masa babu wani addinin da na fi ƙi a rayuwata kamar addininka. Yace babu wanda nake so na ga na samu dama na kashe shi kaman kai. Yace amma yau Allah ya sanya mun son addinin musulunci. Babu addinin da ya fi soyuwa a gare ni kamar addinin musulunci. Haka babu wanda ya fi soyuwa a gare ni kaman kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace yanzu idan na musulunta za a gafarta mun duk irin ta'adi da na yi a baya. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce masa shin baka san musulunci yana kankare abin da mutum ya aikata gabaninsa ba? Yace shin baka san aikin hajji yana rushe dukkan abin da mutum ya aikata gabaninsa ba? Yace shin baka san hijira tana rushe dukkan abin da mutum ya aikata kafin hijiran ba? Kenan waɗannan duka yana daga cikin falala. Musulunci zai rushe duk abin da kai gabaninsa. Kafiri ko da ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai musulunta, ba za a kashe shi ba. Saboda zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yayi a halin kafirci, amma da halin musulunci ne sai ya kafirta, domin yana zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kafirta, to sai ya dawo musulunci, to wannan za a kashe shi. Saboda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama halal islam ne, yana musulunci ya zage shi sai ya kafirta. Amma shi ko wannan yana kafircin ne sai ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, daga baya sai ya musulunta, to wannan shi ba za a kashe shi ba, domin musulunci yana rushe dukkan abin da mutum ya aikata gabaninsa. Amr bin al-As yake cewa a lokacin musuluncinsu ya kyautata, yace da a ce ya mutu a wannan yanayin tun Annabi sallallahu alaihi wasallama yana raye, yace da yana kwaɗayin ya kasance daga cikin 'yan aljanna. Yace bayan nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu ya bar shi a duniya. Yace bayan nan sai muka yi ta yin shugabanci, an shugabantar da shi a gari kaza. Yana daga cikin wanda Sayyidina Umar lokacin khilafansa ya shugabantar da shi a Misra. Yace ga abubuwa da yawa da muka yi na shugabanci, yanzu ba mu san halin mu ba. Amma dai yana fatan Allah subhanahu wata'ala ya masa rahama, Ya sanya shi a aljanna. To saboda haka ɗan adam ya sani cewa shari'ar musulunci, Allah subhanahu wata'ala ya sanya wannan shari'an, ya yi umarni kuma ya yi hani, amma kuma rahamarsa ta rinjayi fushinsa. Wannan risala ta Alƙur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da ita ne domin a tsame mu daga dukkan halayen da muke ciki na ƙazanta zuwa ga hali wanda yake na shiriya, na haske, wanda zai kai mu zuwa ga aljanna. To saboda haka Alƙur'ani rahama ce gare mu. Duk wanda yake so ya ga rahama na Ubangiji kuma yake so ya ga albarka cikin rayuwarsa, to ya lizimci Alƙur'ani da kuma abin da Alƙur'ani ya yi nuni zuwa gare shi. To saboda haka wannan sura, kamar yadda suran ta yi ishara zuwa ga wato darussan da suke ciki, Allah ya ce laqad kana fi qasasihim ibra. To akwai wa'azi da yawa cikin wannan sura. Abu mafi girma da wannan suran take koyar da ɗan adam, take koyar da bawa, shine taqriru wahdaniyatillahi ta'ala, shine ka tabbatar da cewa Allah subhanahu wataala shi kaɗai yake. Kenan tabbatar da tauhidi ma Allah, wanda gurare da yawa Allah subhanahu wataala ya yi ishara zuwa ga wannan. Annabi Yusuf alaihi salam da yake cewa inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun wattaba'tu millata aba'i Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub ma kana lana an nushrika billahi min shay. Wannan yana tabbatar da tauhidi ne, kaɗaita Allah subhanahu wataala cikin dukkan al'amura na ibada. Kar ka shigar da wani abu cikin ibadanka wanda ba Allah ba, domin idan kai ibadan ba za ta karɓuwa, kuma bayan nan ga uquba da za ka fuskanta na shirka da kai ma Allah subhanahu wata'ala. Bayan nan kuma wannan sura cikin darussa da wa'azi da ya kamata mu wa'azantu da shi, cewa al'amari na gaskiya a fili yake, a wangale yake. Duk wani abin da yake na gaskiya a fili yake, abin da yake na ƙarya shi ma a bayyane yake, kuma koyaya aka yi domin a ƙawata shi, dole wata rana sai ya kawu. ‘Yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam babu irin abin da ba su kitsa ba na ƙarya, amma ƙarshe dole sai da Allah subhanahu wataala ya wangale wannan ƙaryan da suka yi. Su da kansu suka yi itirafi da kansu cewa me sun yi ba daidai ba. Shi yasa ka lizimci gaskiya a rayuwanka. Shi yasa mu duba a karon farko da suka yi ma Annabi Yusuf alaihi salam, ai da gangan suka yi ƙoƙarin su kashe shi. A karo na biyu kuma ɗan uwansu kama shi aka yi, sai suka ce to yanzu ma in muka je muka faɗa wa babanmu ga irin abin da ya faru da Yusuf, zai ce ai duk kitsa kawai labari muka yi. Kenan idan kana so a ringa gaskata ka a karon farko, ka zamto mai gaskiya. Domin in ka yi ƙarya, to nan gaba ma ko da gaskiyan ka yi, ba za a karɓi wannan gaskiyan ba, saboda ka ɓata magananka tun a karon farko da ƙarya. Bayan nan kuma wannan sura tana ƙara tabbatar mana cewa Alƙur'ani daga Allah subhanahu wata'ala ne aka saukar da shi. Domin Allah subhanahu wata'ala ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Kenan Allah ne ya saukar da littafin Alƙur'ani. Littafin Alƙur'ani daga Allah subhanahu wata'ala ne. Lafuzansa da harufansa duka da ma'anansa duka daga Allah ne. Babu maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. Domin wasu suna cewa Alƙur'ani maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, wasu ce maganan mala'ika Jibril ne. Allah ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Kenan ya nuna cewa Alƙur'ani daga Allah subhanahu wata'ala yake, minhu bada'a wa ilaihi ya'ud. Shine wanda ya fara magana da Alƙur'ani kuma gare shi zai koma. To saboda haka Alƙur'ani maganan Allah subhanahu wata'ala ne. Shine ya saukar da Alƙur'ani, shine ya fara magana da Alƙur'ani, kuma gare shi zai koma bayan mutane duk sun mutu. To wannan yana ƙara tabbatar mana da cewa me? Alƙur'anu munazzalun min indillahi subhanahu wata'ala. Bayan nan kuma wannan Alƙur'ani yana ƙara tabbatar mana da ɗabi'a, wannan sura tana ƙara tabbatar mana da ɗabi'a na minhaji na da'awa na musulunci. A ƙarshen suran Allah subhanahu wata'ala yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, "Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah." Ka ce musu wannan ita ce hanya ta, ina kiran mutane zuwa ga Allah. Kenan duk wanda zai yi da'awa dole ya ji tsoron Allah, ya yi wannan da'awan kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. Idan ka saɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen da'awa, to ka sani cewa wannan da'awan naka za ta zama fashila, za ta zama rusasshiya. Ko da kuwa mutane sun karɓa, dole wata rana za ta rushe. Saboda al'amari na Ubangiji shine wanda yake wanzuwa. Ma kana lillahi baqin. Duk abin da ya kasance an yi shi domin Allah, an bi hanyar da Allah ya ce, to wannan abin zai wanzu. Amma duk abin da aka yi shi da son zuciya, to tabbas zai wargaje. Ko da kuwa mutane sun ƙawata shi, sun karɓe shi, zai wargaje. Shi yasa mu duba magabatanmu na ƙwarai, Allah ya ji kansu, sun wallafa littattafai. Ga littattafan nan ya riske mu gabaki ɗaya muna karanta su. Ba su suka yi dakon littafin tun daga ƙasan da suka rayu suka kawo mana shi har nan ba. Allah ne ya duba niyyansu, ya ga abin da suka yi, ya sa abin ya yaɗu a duniya baki ɗaya. Shi yasa a wajen da'awa, kar mutane su ruɗe ka, yawan mutane, a ce ai wane da'awarsa su wane da wane suna zuwa gurin, a wane da'awarsa miliyoyi ne suke kallon da'awan da yake yi, wane da'awarsa kaza da kaza. Irin wannan sai ya ɓata maka niyya. Musamman ma yanzu wannan zamani da abubuwa na social media ya fito, sai ga ana haɗa followers na wane da wane, da wannan sai a ringa ce, a to ai da'awan wane ya fi karɓuwa, saboda da'awarsa gashi an samu followers kaza, lokaci kaza mutane suna kalla. Mutane da suke kallon karatu na mutane, na malamai, kowa da irin manufa da yake kalla. Wani la'alla zai kalli karatun da niyyan ya ƙaru ne, ya amfana, amma wani ba da wannan niyyan ba ne. Wani la'alla kuskuren kama yake nema, yana so a karatun bari ya saurara, la'alla akwai wani kuskure da za a yi, sai ya kama wannan kuskuren. Wani kuma la'alla ma jami'in tsaro ne, zai saurari karatunka ne domin ya ji wani abin da za ka yi. To shi yasa mi manufofin mutane wajen abin da ya shafi al'amura na da'awa ya bambanta. Amma abin da mutum zai yi ya kuɓuta duniya da lahira, ya rabauta duniya da lahira, da'awarsa ta zama da'awa ce wacce take najiha, shine ya bi hanyar Allah. Kuma wannan sura daga cikin abin da take koyar da mu wajen al'amura na da'awa shine duk inda ka samu munasaba, wata dama ta yin da'awa, ka yi. Annabi Yusuf alaihi salam dama ya samu na yin da'awa a kurkuku, ya yi ma wa'innan da'awa. Tambaya suka masa akan mafarki da suka gani, ba kai tsaye ba fassara mafarkinsu ya ba su ba, wanda yana da dama ya amsa musu kawai shikenan, amma sai da ya musu da'awa zuwa ga tauhidi. Ya sahibai sijin, a arbabun mutafarriquna khairun amillahu alwahidul qahhar? Yana musu da'awa zuwa ga tauhidi. To wannan yana daga cikin abin da wannan sura take karantar da mu, wanda yana da abu wanda yake mafi muhimmanci shine tauhidi. Bayan nan kuma wannan sura daga cikin abubuwan da take karantar da mu, darussa da suke ciki, yana nuni akan cewa tabbas fassarar mafarki ilimin shi gaskiya ne. Akwai wanda Allah subhanahu wataala ya ba su wannan ilimin cikin annabawansa, kuma Annabi Yusuf alaihi salam Allah ya ba shi ilimi na sanin fassara na mafarki. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba shi wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma haka yana fassara mafarki, Allah ya ba shi wannan mu'jiza ɗin. Kenan asalin ilimin ba za ka kore ba, za ka tabbatar da shi, tunda Allah ya tabbatar da shi akan wasu umuman su in har mafarkin suka yi, to akan abin da suka yi mafarkin gaskiya ne, wanda su ne annabawa. Kuma mu sani annabawa a mafarkinsu, nau'in mafarkin annabawa ya bambanta da namu. Yanzu misali, idan mu aka ce duk mafarkin da muke yi gaskiya ne, to akwai ɓarna a ciki. Saboda me? Yanzu a cikin mafarkinka za ka yi mafarki kana saduwa da wata, kama me ba gaskiya ba ne, khayalat ne kawai, shaiɗaniya, shaiɗan ne kawai yake sawwala maka wannan abu. Shi yasa annabawa ba su wannan mafarkin. Annabi sallallahu alaihi wasallama in ka ji hadisi ya an rawaito cewa ya yi wankan janaba, janaban ba wai na mafarki ba ne. To shi yasa su waɗannan mafarkin ba su taɓa yin sa, domin shaiɗan ne yake wasa da me zuciyar mutum. To su kuma shaiɗan ya gaza da yayi wasa da zuciyarsu, ya sawwala musu irin waɗannan abubuwan a bacci. Shi yasa duk abin da suka gani a bacci gaskiya ne. Ru'yal anbiya'i haqqun, mafarki na su annabawa gaskiya ne. Shi yasa lokacin da za a yi wahayi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a abin da ya fara da shi na wahayin daga mafarki ne, mafarki na gaskiya. Duk abin da zai gani a bacci sai ya zo masa a farki, har zuwa lokacin da mala'ika Jibril alaihi salam ya zo masa yana cikin gharu Hira. Bayan nan kuma wannan sura daga cikin abin da take ƙara karantar da mu shine suran tana bayani akan dalilai ingantattu, dalilai masu ƙarfin gaske da suke nuni akan gaskiyan annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su Yahudawa suna da shi a cikin littafinsu, suna da labarin Annabi Musa, suna da labarin Annabi Isa, suna da labarin Annabi Yusuf alaihi salam, wanda duk ya gabace su. Annabi Yusuf alaihi salam ya gabace su Annabi Musa da Annabi Isa, duk suna da labarinsa, tunda shine asalin sababin ma shigansu wannan ƙasar Misra, wanda kuma yana ɗaya daga cikin asbat ko abna su ‘ya'yan Annabi Yaqub alaihi salam, wanda dukkan in su Yahudawa dukkan su da ka samu kowa yana da nashi nasaba, wani nasabansa zuwa ga Binyamin, wani zuwa ga Annabi Yusuf, wani zuwa ga wannan, wani zuwa ga Yahuza, wani zuwa ga wannan. Amma Annabi Musa alaihi salam shi nasabansa zuwa ga Lawi ne, ɗaya daga cikin ‘ya'yan Annabi Yaqub da ake ce masa Lawi ibn Yaqub. To saboda haka wannan suran tana daga cikin abin da take ƙara tabbatar mana shine me gaskiyan annabtan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ba su isa su yi inkari ba. Yahudawa ba su isa su yi inkarin abin da wannan suran ta zo da shi ba, saboda yana nan suna da wannan labarin gabaki ɗaya. To bayan nan wannan suran daga cikin darussa mafi mahimmanci da take koyar da mu shine adalci. Adalci ana buƙatansa cikin dukkan komai da komai. Kai kanka ka yi wa kanka adalci rayuwarka. Maslaha, duk wani abin da za ka yi a rayuwanka ka ringa me ma kanka adalci. ‘Ya'yanka ka yi adalci tsakaninsu. Wanda mu duba babban abin da ya sa Annabi Yusuf alaihi salam ya afka cikin abin da ya samu kansa a ciki, shine mahaifinsu da ya fifita sonsa, wanda kuma sai ya bayyana hakan. So wannan Allah ne yake sa wa mutum a cikin zuciya.
To amma kuma dole za ka yi ƙoƙarin me ɓoyewa. Kar ka ringa bayyana shi. In kana bayyana shi, ƙarshe hakan zai haifar da matsala. Shi yasa Nu'man bin Bashir, wata rana mahaifinsa Bashir ya ba shi kyauta, sai ya zamto bai ba ma sauran ‘yan uwan ba. A lokacin mahaifiyarsu ta ce, wannan kyautan ba zan shaida a kai ba har sai ka je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan yayi stamp a kai shikenan. A lokacin ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, annabi, akwai kyauta da na ba wa ɗana Nu'man, shine na zo ka shaida akan wannan kyautar da na bayar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaye shi, ya ce, kana da wasu ‘ya'ya bayan Nu'man? Ya ce, ina da shi. Ya ce, ka ba su irin abin da ka ba wa Nu'man? Ya ce bai ba su ba. Ya ce, kana son su ringa maka ɗa'a kamar yadda Nu'man yake maka? Ya ce eh. Ya ce, koma ka je ka karɓi kyautanka. Ya zamto ba wanda ka bashi, in kuma za ka bashi su ma ka ba su. Ya ce, ni ba zan yi shaida akan zalunci ba. Saboda haka ka koma ka ba su su ma irin kyautan da ka ba wa Nu'man, ko kuma ka karɓi kyautan da yake wajen Nu'man. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, ku ji tsoron Allah, ku yi adalci tsakanin ƴaƴanku. Kenan wannan sai ya nuna cewa suran ta koyar da mu cewa mu ringa adalci tsakanin ƴaƴanmu, adalci tsakanin matanmu. Kana da mata sama da ɗaya, to dole wajibi ne ka yi adalci tsakaninsu. Dole za a samu ka fi son wata akan wata, amma kar ya zamto kuma hakan kana bayyana musu, domin hakan zai janyo maka fitina. Dan babu yadda za a ce kana da mata biyu ko mata uku, a ce kuma son da kake musu duka ɗaya, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma me ka yi ƙoƙari wajen me daidaita wannan soyayyar, duk da ba za ka iya ba, amma akwai abin da kana da iko na iya yin sa. Ciyarwa kana da iko a kai, abin da ka ba ma wannan ka saya ma wancan. Kwana, kowa da a raba mata kwananta, duk wannan kana da iko a kai. Amma abin da yake na zuciya, wannan ɗan adam bai da iko a kansa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya fi son Aisha, ya fi son Aisha. Kuma a lokacin ya faɗa, an zo an tambaye shi, ayyun nasi ahabbu ilaik? Yace Aisha. Wa min rijali? Yace abuha. Yasa hatta su ma matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun san cewa ya fi son Aisha. Amma mu duba lokacin da ya jinya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi jinya mai tsananin gaske. Amma duk da haka, duk ran da yake ɗakin wannan zai sa a ɗauke shi, a ɗauke shi a kai shi ɗakin. In yana ɗakin wancan haka za a ɗauke shi a kai shi ɗakin wancan. In yana ɗakin wancan haka za a yi ta ɗaukansa ana kai shi wayannan ɗakuna. To saboda haka wannan duka yana nuni akan me irin adalci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake yi hatta tsakanin matansa. Wanda da ƙarshe su ɗin sun fahimci cewa me ya fi son Aisha. Suka ce duk sai suka haɗa kansu. Suka ce mu annabi mun yadda mun amince kawai kai jinya a ɗakin Aisha. Akan kullum a yi ta ɗaukan ka ana yawo da kai nan a shiga da kai nan, in yau kana ɗakin wancan a zagaya da kai nan a ke. Suka ce duka mun amince kawai ka zauna ka yi jinyanka a ɗakin Aisha. Saudat bintu Zam'a lokacin da ta tsufa ta manyanta sosai, a lokacin ta kyautar da kwanakinta duka ma Aisha. Shi yasa mafi alkhairin mata su ne matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa haramun ne ka auri matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bayan mutuwansa, domin su ne matansa a duniya kuma su ne matansa a aljanna, domin su ne matan da suka dace da shi.
Yasa Allah subhanahu wataala ya zaɓa masa su. Saboda haka wannan suran daga cikin abin da take koyar da mu shine adalci cikin kowane abu. Bayan nan wannan suran tana ƙara koyar da mu wani darasi mai mahimmanci, shine a duk lokacin da wasu abubuwa suka haɗu maka guda biyu, duka abun cuta ne, amma ɗaya ya fi ɗaya muni, to sai ka aikata abin da ya fi sauƙi a ciki. ‘Yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam, lokacin da suka zauna suka yi mitin tsakaninsu, ai abin da suka fara cewa uktulu Yusufa, kawai suka ce a kashe shi. Daga baya wani daga cikinsu ya ce a la taqtulu Yusuf, kar ku kashe shi. Wa alquhu fi ghayabatil jubbi yaltaqidhu ba'd as-sayyarati in kuntum fa'ilin. Yace kar ku kashe shi, ku je ku nemi rijiyar nan kawai, rijiya ku jefa shi. In kun jefa shi a rijiyar, wasu za su zo su tsince shi kawai su tafi da shi. Shikenan ya zama dai ya nisanci gidanku, ku ba ku kashe shi ba, kuma dai bai ci gaba da zama da ku ba. Yakulu lakum wajhu abikum, a lokacin kuma fuskan babanku soyayyansa zai dawo gare ku, dama abin da kuke nema kenan. Wa takunu min ba'dihi qauman salihin, yawa bayan nan sai mu zama salihai. Saboda haka kar a kashe. Kenan a nan su ma sun fahimci cewa su kashe shi babban laifi ne, tunda babu laifin da ya musu da har zai sa su kashe shi. Abin da suke buƙata shine babansu soyayyen da yake masa ya dawo kansu, to su yadda za su yi su nisantar da shi daga mahaifin kawai, amma ba ta hanyar kisa ba. Sai suka aikata abin da yake mai sauƙi. Shi yasa da a ce kashe shi suka yi, a Annabi Yaqub a lokacin ƙarshe, in lokacin gaskiya ta bayyana, ƙarshe zai sa a kashe su ne su ma, saboda sun aikata me laifin kisa. Kuma su ma a shari'an Banu Isra'il, annan nafsa bin nafsi wal aina bil aini wal anfa bil anf. To saboda haka sai suka aikata abin da yafi sauƙi, suka ce kawai mu je mu jefa shi a cikin rijiya, wasu matafiya in sun zo za su tsince shi, shikenan sai su yi gaba da shi. In suka yi gaba da shi, shikenan ya nisance ku a lokacin, sai ya zama babanku soyayyen da yake masa ya dawo kanku. Daga baya ku kuma sai ku zamto mutane wanda suke salihai. To bayan nan kuma wannan yana daga cikin darussa mafi mahimmanci da ya kamata mu ɗauka a wannan sura, shine mutum dole ya gargaɗu, ya yi taka tsantsan daga fitinan mata. Annabi Yusuf alaihi salam yana daga cikin abin da ya sha wahala bayan fitina da ya gamu da shi na ‘yan uwansa da suka nisantar da shi daga mahaifinsa. Abin da ya afka daga ciki bayan wannan shine makirci na mata. Ya shiga makircin matan sarki. Bayan wannan kuma sai ya koma kurkuku. Ga matan sarki, ga matan gari, su ma duka suka fitine shi. Idan dole mutum ya zamto me ya gargaɗu da wannan darasi ne wanda yake mai mahimmanci. Mata fitina ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku ji tsoron duniya, ittaqud dunya wattaqun nisa. Ce ku ji tsoron duniya, ku ji tsoron mata. Wato abin nufi ku ji tsoron fitinansu. Domin duk wata fitina da za ta ɓullo cikin al'umma, mafiya yawan fitinan ana kawo ta ne ta hanyar mata. Yanzu yau idan ana so a lalata ɗabi'an mutane, kai tsaye ta hanyar mace ake zuwa. Shi yasa turawan yammacin duniya da sun sa kashe-kashe shine suke ganin hanyar da za su ɓata addinin musulunci. Daga baya suka fahimci cewa musulmai fa suna kashe suna ba tsoron mutuwan ma suke ba, saboda sun san dama akwai wata rayuwa bayan mutuwan. Suka ce to me za su yi? Bari su rage musu kishi na addinin musulunci, bari su lalata musu ɗabi'u. Saboda haka sai suka fitini mutane da mata. Yadda da za a dinga ganin mace cikin tufafi ta killace jikinta, to bari a wangale jikin.
Duk waɗannan hanyoyi ne da aka bi wajen lalata halaye da ɗabi'u na mutane. Yau in ana so a ɓata maka suna, ta hanyar mace. An shigar da mata cikin komai da komai, wanda har an nuna da ana nuna cewa me musulunci ya tauye wa mata haƙƙi, saboda haka a ƙyale su, a bar su su fita, su ma su a goga da su cikin dukkan lamura. Wanda musulunci abin da ya bar wa mace shine kula da gida, su zauna a gida, shine mutuncin mace. Amma turawan yammacin duniya sun musu kira cewa su fita su ma a dama da su. Yau ya kai ma kusan idan ka je ma'aikata sai ka samu kusan kamar 50-50 ake, mata da maza. Su matan wa suke ciyarwa? Ciyar da su ake yi. Saboda buƙatar mace na kuɗi buƙata ne na ƙara kayan kwalliya, ba na abubuwa na wajibai na rayuwa ba. Yanzu ko kai ko kana samun kuɗi kullum, damuwanka me? Ka magance matsalolin gida da wasu abubuwa waɗanda suke na wajibai. A wasu kana taimaka ma wasu ‘yan uwanka, kaga cewa ka magance musu waɗannan matsalolin. Amma ita damuwanta ya kamata ta canza kayan ɗaki, ya kamata akwai gold za ta sayi kaza, ya kamata ta sayi kaza. Duk abin a kayan kwalliya yake ƙarewa. Shi yasa hatta a babi na gado Allah subhanahu wata'ala ya bambanta mata da maza, saboda lura da shi namiji irin ɗawainiyan da yake kansa. Amma ita kuma mace damuwanta kullum kawai kayan ado ne. To saboda haka mata fitina ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqud dunya wattaqun nisa. To mutum dole ya zama a wannan kissa da Allah subhanahu wataala ya ba mu na Annabi Yusuf alaihi salam, mutum dole ya gargadu daga matsaloli irin na mata. Bayan nan kuma wannan sura daga cikin abubuwan da take mana ishara ta karantar da mu shine cewa imani idan ya lulluɓe zuciyan bawa, to Allah subhanahu wata'ala zai tunkuɗe masa wasu sabuba da zai kai shi zuwa ga saɓansa, zuwa ga saɓa ma Allah subhanahu wata'ala. Wanda Annabi Yusuf alaihi salam, mu duba irin imani da ya shiga ya ratsa cikin zuciyarsa, domin duk wani sababi da zai sa ya samu ya yi lalata da wannan matan sarkin, sababin ya same shi. Saboda ba za ta fito ta bayyana ba, ba za ta bayyana ba, kuma ba za ta bari wani ya bayyana ba, kuma daga shi sai ita a gidan, ba kowa. Kuma a kaddara ma sarkin ma ya sani, ba abin da zai iya yi. Saboda lokacin sarkin Misran da youth ne, mijin hajiya ne shi. Malamai suke cewa babu abin da yake sai abin da ta ci. Shi yasa ai da wannan ya kai Annabi Yusuf alaihi salam kurkuku. Ya san cewa shine mai gaskiya, amma saboda matarsa, mutuncin matarsa, ya kare mutuncinta, shi yasa ya kai Annabi Yusuf alaihi salam kurkuku. To shi yasa da lokacin zai yadda yayi, ba abin da zai faru da shi na wani hukunci. Amma da yake imani ya ratsa zuciyarsa, Allah yake cewa innahu min ibadina al-mukhlasin. Allah ya ce ya kasance daga bayi cikin bayinmu waɗanda suke masu tsarkake ibadunsu ga Allah subhanahu wataala. To kenan idan ka ga bawa yana sakaci da aikata ma'asi, to za ka samu imaninsa yana da raunin gaske. To bayan nan kuma wannan sura daga cikin darussa da take koyar da mu shine bawa a duk lokacin da ya ga fitina, to yana da kyau ya nemi hanyoyi da zai kauce wa fitina, ya gudu. Annabi Yusuf alaihi salam a lokacin ya fahimci fa in ya ci gaba da zama a gidan sarkin nan akwai matsala, matan nan ba za su bar shi ba, domin ta ɗauki alwashi, ta ce la in lam yaf'al ma amuruhu la yusjananna wa la yakunan min as-sagirin. Shi yasa kawai ya ce rabbi sijnu ahabbu ilai. Tace dole fa ya aikata abin da nake so, in kuma bai yi ba to la yusjananna, da a sa shi a kurkuku, wa la yakunan min as-sagirin, za mu kaskantar da shi. Shi kuma sai ya ce rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai. Yace ya Ubangiji, kurkukun da ake faɗan ya fi soyuwa a gare ni Saboda haka ya koma zama kurkukun ya fi masa, ya nisanci wa'innan matan. Saboda in ya kasance tare da su, tabbas za su sa shi ya afka cikin wannan fitinan. A lokacin sai ya nisanci matan, ya koma zama a kurkuku. Wannan kenan yana koyar da mu duk lokacin da ka ga wata fitina ta tunkare ka, ka yi ƙoƙarin guduwa, ka nemi hanyar da za ka kuɓuta. In ka bi ta nan ka ga bai ɓulla ba, ka kama wata hanyar daban. Domin ai lokacin da ta tunkare shi da abun, ai bai nemi ya koma kurkuku ba, kare kansa yi, ya ce shi bai aikata wannan laifin ba, amma duk da haka bata bari ba, ta gayyato mata, su ma haka suka zo suka faɗi magana irin nata. Daga ƙarshe dai ta ƙara dogewa fa akan buƙatan nan fa sai ya biya mata buƙata. Da ya fahimci cewa ba za ta janye ba, kenan ya nemi kawai hanyar da zai fita daga gidan sarkin ya koma zama a kurkuku. Bayan nan kuma wannan sura daga cikin darussa da take koyar da mu, duk lokacin da aka yi maka tambaya, ka fara da abin da yake yafi muhimmanci, sa'an nan sai ka zo kan mai muhimmanci. Nan an masa tambaya akan fassarar mafarki, amma akwai abin da yafi kamata da su masa tambaya akai, shine sai ya fara musu da tabbatar da tauhidi ma Allah. Da kai tsaye ya fara fassara musu mafarkin, amma bai yi haka ba, sai ya fara musu da'awa zuwa ga Allah, cewa ku kusanci Allah subhanahu wataala, ku bauta masa. Bayan nan sai ya fassara musu mafarkinsu, ga yadda mafarkinku yake, kai naka ga fassarar naka, kai ma ga fassarar mafarkinka. To wannan ya daga cikin wato abin da yake da kyau, duk wanda aka masa tambaya ya duba abin da ya fi muhimmanci ya fara amsa wannan tambayan a kai. Bayan nan kuma wannan sura daga cikin darussa da take koyar da mu shine duk lokacin da mutum ya kasance Allah subhanahu wata'ala ya bashi wato wasu baiwa na iya jujjuya al'amura a kowane fanni ne, babu laifi ya bayyana. Annabi Yusuf alaihi salam ya san hanyoyin da zai haɓaka dukiyar ƙasar Misra a lokacin, shi yasa bai ɓoye masarkin ba, ya ce masa ij'alni ala khaza'inil ard, ya ce ka sanya ni akan taskoki na dukiyar Misra, ni na san yadda zan haɓaka dukiyar ƙasan, inni hafizun alim. Saboda haka kenan yake nuna cewa idan kana da wani hanya da za ka samar ma al'umma mafita su ji daɗi su waraka, to a wannan halin haramun ne ma ka ɓoye, domin in kai haka ka ha'inci al'umma. Akan haka ne malamai suke cewa a wannan yanayi irin kamar yanayi irin na Nabi Yusuf alaihi salam, babu laifi mutum ya nemi shugabanci. Ka san cewa kaga an yi barna, kana za ka iya kawo gyara, za ka iya yin kaza, za ka iya yin kaza, babu laifi ka shigo domin mutane su samu sauƙi. Tunda asali a musulunci ba a neman shugabanci, to amma idan ka ga cewa akwai hanyar da za ka iya kawo gyara ma al'umma su ji daɗin rayuwa, to a nan fa ya zama wajibi ma ka fito ɗin. Ya zama wajibi ka fito ka nema, saboda me? Ka samar ma al'umma sauƙi. Idan ka zo kuma ƙoƙarin samar musu da sauƙin sai ba a samu ba, Allah ya ga niyyanka. Allah ya ga niyyanka cewa me ka yi ƙoƙarin kawo musu, to amma kuma Allah ya riga ya kaddara cewa akwai abubuwa da za su yi ta faruwa a cikin shugabancin naka na matsaloli daban-daban. Domin shi al'amari na shugabanci, mutum zai kasance yana da kyakkyawan niyya, ina son na yi kaza, ina son na yi kaza, to amma kuma la'alla sai ya zamto yanayin tsarin bai baka dama ka yi ba, ko kuma wasu abubuwa da yawa na makirci a nan da ta can sun yi ta zuwa maka, baka iya yin abin da ya kamata ba. To wannan Allah ya ga niyyanka, amma dai dole ka zamto mai ka jajirce, duk abin da yake kake ganin za ka iya yi, ka yi, domin dalilin da ya kawo ka zuwa shugabancin kenan, domin ka kawo mutane sauƙi, ka yi musu abin da yake za ka faranta musu rai. Bayan nan kuma wannan sura daga cikin abubuwan da take ƙara karantar da mu shine ka sani cewa duk wani sauƙi yana tare da wahala. Idan ka samu ka ga kanka, ka tsinci kanka cikin wani irin yanayi na kunci da wahala, To ka sani cewa sauƙi yana nan zuwa. Wanda haka ya faru da Annabi Yusuf alaihi salam, wanda ya shiga hali na kunci da jarabawa, amma da ya yi haƙuri da ƙarshe dai haka Annabi Yusuf alaihi salam ya tsinci kansa kuma cikin nasara mafi girma. Allah ya bashi annabta kuma ga mulki, duka Allah ya haɗa masa. Bayan nan kuma wannan daga cikin darussa mafi girma da take koyar da mu wannan sura, haƙuri. Yana da kyau mutum ya zamto mai yawan haƙuri, domin shine babi, shine wato wajen da ce ginshiki na duk wani abu na alkhairi a rayuwanka da zaka samu. Ka yi haƙuri, ka bi abubuwa a sannu a sannu. Kar ka ce dole ya ka samu abin da kake so a lokacin da kake so. Ka yi haƙuri, Allah subhanahu wata'ala zai kawo maka mafita, la'alla ko kafin ka mutu da shekaru da yawa, ko kuma lokacin da dab da ƙarshen rayuwanka. Domin Ubangiji shine ya san dukkan al'amura da ya tsara mana na rayuwarmu, mu ba mu sani ba. Allah ya taimake mu. A darussan wannan suran suna da yawan gaske, amma dai abin da muka faɗa kusan shine za mu ce kusan usul, wato ginshiƙai na darussan ko kuma abin da aka ita suran ta koyar da al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ishara ce zuwa ga gaskiya na wannan risalar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa Alqur'ani daga Allah subhanahu wataala yake, kuma yana gaskata littattafan da suka gabace shi. To saboda haka Yahudu da Nasara ba su da hujja na ƙin karɓan da'awan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda abin da yake cikin littafin sun ga Alqur'ani ya zo da shi ya tabbatar. To akan wani dalili za su ce ba za su yi imani da Alqur'ani ba? Allah ya taimake mu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Wa alaikum assalam.
Allah kan wannan
Na'am.
Abin da ya shafi maganar ilimi ɗin nan. Idan mutum iliminsa ma'ana ba na addini ba ne, na rayuwa ne a cikin addini ɗin. Idan ya daidaita da za a ce kamar malami yana da ilimi ya ɓoye sai a azabtar da shi a kayan wannan, shi ma ya zo daidai da haka ne?
Shi ma ya zo daidai da haka. Mutum kai ne kana da hanyoyi da za ka iya samar wa mutane mafita a rayuwa, sai ka ƙi, ka ha'ince su. Domin a lokacin ya zama wajibi a kanka kai ka fito ka nemi shugabancin. Ai Annabi Yusuf alaihi salam ai ba nema aka yi ya fito ba, shi da kansa ya faɗa wa sarkin, ya ce masa ij'alni ala khaza'inil ard. Saboda a lokacin ya fahimci cewa ƙasar Misra tana cikin fitina, amma shi akwai hanyoyin da zai iya kawo sauƙi ma ƙasan. Saboda haka sai ya zama wajibi a kansa a lokacin ya nema sarkin ya ɗora shi, domin a ita amana ba abin nema ba ne, wahala ne da ita. To amma fa a lokacin da kaga kuma akwai hanyoyin da zaka iya kare amana na mutane, to kar ka kuskura ka bari kuma a ci amana. Shaida, kana da shaida a gurinka akan wani, sai ka ɓoye shaidan, wanda shaidan nan in ka bayyana ta haƙƙinsa zai dawo gare shi, in ka ɓoye kuma haƙƙin haka zai salwanta, sai ka ɓoye shaidan, to kana da laifi a wajen Allah. Yasa dole al'umma mu zamto mai masu taimakekeniya, saboda duka mu gudu tare mu tsira tare. Allah ya taimake mu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك.